Mamlakati kullu ma yuriduhu. Yanzu saboda zatin Allah, saboda zatin Allah, Buhari malami ne, amma wakilin Allah ne, kuma a cikin mulkin Allah ya yanka masa wani ɓangare ne. Yanzu in ya ce maka ka zama mai kuɗi yau, ka zamo. Yau ya ce ka mutu, in Allah da ka mutu. Yau ɗin nan ya ce ka mutu, in Allah da ka mutu. Banda Allah wa yake da wannan? Ya aka yi yake da shi? Hilafa ne, hilafa ne. To wanda yake da wannan hilafan a zahiri, shin Allah sunan shi zahiru ne ko zahiru baɗinu? To akwai wanda yake kuma a baɗinin ko babu? Ko Allah yana tafiya ne da fuka-fiki ɗaya? Ko sanin Allah yana tafiya da fuka-fiki ɗaya? Dole sai da fuka-fiki biyu. Saboda haka bar Buhari, ka ɗauki shugaban America wanda ake ganin shine kamar shugaban duniya a yanzu. Yau in ya ce baya son ka, baya yi da kai, sai ya talauta ka. Yanzu kuma ya ce a yi maka, ka zamo. Wa amruhu bi amrillahi, lamarinsa da Allah ne. Abinda zai faɗa a cikin 10, takwas ko biyar za su yi. Kai ko sai ka yi dungure ka mutu, ɗaya bai yiwu ba, saboda tintiri kake, ba ka da komai, ba wani abu. Kuma kai ma halifan Allah ne kenan. Wani ya fi wani.
Wannan misali kan zai ya kamata mai ko zindiki ya gane.
Eh, wani ya fi wani. Saboda haka wayannan ba ɓangare ɗaya suke dubawa, ɓangaren da ban sani ba su karyata.